Masu sauraro, yanzu za mu buɗe layukanmu na waya domin kasancewa tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Mu je gudunmuwar da za ku bayar game da waɗannan batutuwa da muka tattauna a kai: 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957 da kuma 02064460958. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkan ku da ƙoƙari.
Barka ka dai, wake kan layi?
Suna na Kabiru mai biro yan daɗi.
Na'am.
Wai baba ba tambaya ta Trump ɗin nan, naji baba ba ya yi bayanin cewar kakar tajiri ba ne. To kuma sai na ga cewar da sun zaɓe shi, kuma daga ba suka kauce, kuma suka dawo suka zaɓe. To wai su ma kamar kuɗin yasa suka zaɓe ko aƙidinsa ne? Me ya jawo ma suka zaɓe shi ya dawo har na biyu nan? Kuma ga wasu na ga suna kuka da shi tun a can wancan zaɓen ma na yanzu. Me ya jawo hankalin suka zaɓe shi?
A to ai su America suna da wani tradition na aƙida irin ta siyasa. Ba sun zaɓe shi ba ne dan zai zo ya raba shinkafa ko taliya irin wadda ake yi a garin ku. Ba shi ba ne ba. Sun zaɓe shi ne a matsayin suna ganin cewa kwatowa Amurka kimanta a duniya a tsari irin na gogayya ta nuna ƙarfi, idan ba irin su Trump nan aka samu ba, to America za ta iya jin jiki. Shine amsar ka, yan daɗi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da Baba Bai.
Na'am.
Na'am.
Sai tsaye kuna tare da na Baballe dan Madan Uwa, ƙaramar hukumar Geza.
Muna godiya, dan Madan.
Ya mun je shirin mu tattauna sosai. Ni da 'yan majalisa da.
A'a, kun kyauta.
Alkhairi.
Muna godiya ƙwarai da gaske. A gaida 'yan majalisa.
An jima.
Eh, mun gode, gaida 'yan majalisar ka. Na'am.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kaman ba a ji ba.
Muryarka ta yi can nesa da gari.
Muryarsa ta yi ƙasa.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Muna jin ka.
Barkan ku da warhaka.
Da barka, barka dai.
To alhamdulillah, kana magana da Hassan Abban Yusuf da Wadau.
A lalle da wani ai mutane na ne.
To alhamdulillah, ba ta mai mutanen 'yan kiɗa ma suna gaida kai.
Eh, sa Alhaji Yawo kenan ko? Eh.
Baba na kenan, eh wallahi.
Eh, a gaida Alhaji Yawo, a gaida irin su Babawa, a gaida irin su Musa, su Isa Ati, su Sabitu da sauransu.
Insha Allah.
Kwarai da gaske.
Fatan alkai da fatan za ku tashi lafiya, Hassan Abban Yusuf.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am.
Mama ta Khadija da babban yaya ba Rabi Taura ne akan layi.
A Rabi Taura, kana lafiya? Ai na ji ka da safe ma.
Eh, da safe gaskiya.
Eh, da Fulani, ƙwarai da gaske.
Yawa, nace baba. Nace wai Trump da ya rufe kamar VOA ɗin nan da sauransu.
Na'am.
Rufe VOA ɗin nan kwa ba ci baya ba ne ga Amerika da zai wajen tura muhimman abubuwan da wanda duniya za su santa a kai da sauransu.
Eh, dama gaskiya Rabi Taura shi bai lissafa abin daidai ba, saboda in ya koma tarihi, daga lokacin da aka kafa Voice of America bayan yaƙin duniya na biyu, an yi amfani da ita a matsayin wani kakakin busa aniyar yaɗa manufofin Amurka a duniya, ga wanda da yake bibiyar operations ɗinsu a cikin shekarun da suka yi.
Kamar yadda BBC take.
Kamar yadda BBC take. A duk da suke wa tsafi. To in aka duba gaskiyar magana, wani big minus ne, wata babbar asara ce, saboda dama ai tana ɗaya daga cikin abubuwan da take ɗabbaka manufofin Amerika a duniya da cimma bukatunta. Saboda haka shi kuma yayi ne a matsayin gillin abin da ya lura da cewa lokacin da yana fafutukan neman yaƙin neman zaɓe, kamar a fahimtar Trump ɗin, da su da wasu kafofin yaɗa labarai na Amurka sun yaƙe shi. Abin da ya sa su ma waɗancan wasu daga cikin suna masu zaman kansu ne, independent ne, ba wani ne yake mulkin su ba, ba da taxpayers money na kuɗin masu biyan haraji ake biyan su albashi ba. Shi ya fara, shi ya sa ya misali da irin su VOA. Amma kamar yadda ka tambaya, ci baya ne a wurin su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khadija, barka da aiki.
Barka dai, wake kan layi?
Sunana Alhassan Abubakar dan mutanen Madobi. Ina kiran ku daga nan unguwar.
Na'am.
Baba shi, barka da aiki.
Ina gaisuwa.
Ina maka fatan alkhairi sosai sosai. Na daɗe ina ƙoƙarin kira amma ban taɓa damar ta samun damar shiga ba sai yau.
To muna maka congratulations.
Muna taya ka murna.
Muna taya ka murna.
Labarin da ya fi jan hankali na shine ɓangaren gabas da tsakiya. Ɓangaren Palestine. Ni da fata na duk inda musulmi ke yawaita cewa mutane.
To To Allah ya sa.
Saboda mu
Eh, Allah mun gode ƙwarai da gaske, Allah karɓa addu'ar mu gabaki ɗaya.
Kuma a kowane lokaci ba bai za ka ga kullum ƙara rage yawan saki kullum, ba dan ma Allah yana ƙara kare shi sai ka rasa ma wani irin yawa ne da su.
Allah zai tsaya. Allah ya tsaye ki akai baya bacci ƙwarai da gaske, bai taɓa yi ba.
Haka ne.
Sewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, kai tsaye Tijjani Isa Fegin Malu, ƙaramar kuma Kura ne akan layi.
Na'am.
To baba, fatan alkhairi ƙwarai da gaske.
Na'am.
To ni tambayoyi na guda biyu ne. Na farko kamar shi Zelensky. Yanzu shi wannan kamar ƴaƴan gizo mai kan turuwa da aka yi masa. Zai zo yi da ya sani su ɓata da Trump, ko kuwa zai ci gaba da lallaba Trump ya har a koma a ya zama ana ɗan bahi dama irin wacce shi wancan tsohon shugaban Amurka yake bahi? Sai tambaya ta ta biyu. Shi kuma shugaban Amurka kaman komawa da ikan taina wannan abubuwa da yake yi, ya duba ya ga su Rahe sun fi ƙarfinsa ne, shine yanzu zai gwada China ya gani, ko kuwa ya wannan abu yake? Tijjani Isa, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Tijjani Isa, tambayar ka ta biyu, kowanne akwai dalilin da ya sa Trump yake abin da yake. Akwai abin da ya sa yake yi da Rasha. Ya fi kowa sanin ƙarfi da abin da Rasha za ta iya yi a duniya. Akwai dalilin da ya sa ya sa kafar wando ɗaya da China, saboda dalilin ne alaƙa tattalin arzikin ƙasa da nuna gogayya ƙoƙarin fifiko, abin da yake faruwa kenan. Kuma batun magana tambayar ka ta farko da zaka, shi Zelensky a yanzu ai kamar wanda ruwa ne ya ci ko takobi ka miƙo mai zai iya kama. In tafiya ta tafiya, abin da ya ƙi yadda ɗin ma za a waye gari da kansa zai zo yana roƙon a zo a yi ɗin, a yi daɗin domin ya kuɓuta. Mu je sayawa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Suna magana da Abdullahi Bello daga nan gidan kara.
To Malam Abdullahi.
To baba bashi, ina maka fatan alkhairi da kai da Khadija mai yan fata.
To ai tana jin ka, ta yi godiya.
Ina ta ƙoƙarin na kira dai, sai ni ma yau Allah ya bani sa'a ta shiga.
To muna godiya, kai ma muna maka murna.
To na gode sai a tashi lafiya.
To na gode, a gaida gida.
To ina ga da haka za mu yi sallama ba bash da masu sauraro.
Kwarai da gaske.
Sai kuma idan Allah ya kai mu.
Gaskiya ne.
In Allah ya kai mu goban, muna fatan mu taɓo abubuwan da ke faruwa a Darfur. Sudan, cikin yanayin da ta samu kanta a ciki na yaƙin cikin gida shekaru 2 kenan. Mecece makomar Sudan?
To sai dai kamar yadda nake son shaida masu sauraro, kamar yadda kila ki kaɗan shafa'a, kin san a shekaran jiya ne muka yi asarar sarkinmu wanda uban matata ne a garin Katsina. Kuma insha Allah gobe Laraba ake addar uku, wanda insha Allah za mu halatta, amma ba ki rasa 'yan dabaru ki da masu sauraro sa. Ba za ki rasa Yayi ina ba na jinki.
ba. Za a san yadda za a yi.
Sannan kuma na ga sako na Alhaji Ya'u Saunar Kawaji wanda yake kantin Kwari, masoyin wannan shiri ne, muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Sajanta Abubakar Abubakar da ke Garo Division. Akwai kuma Corporal Sanusi Dan Jagaro wanda shi ma ma'aikaci ɗan sanda ne, jami'in ɗan sanda, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai abokin aiki na, manaja na, saboda manaja ne na sashin tallace-tallace na kamfanin buga jaridun Blueprint a nan Kano, Kabiru Sa'idu Funtuwa, wanda kuma babban amini na ne, abokin aiki ne, mun fara aikin jarida tare kafin ya koma sashen kasuwanci, saboda sarkin kasuwa ya san daraja kwandala, mu ya bari muke ta wannan babatun a kafofin yaɗa labarai, tuni su sun sha kwana. Muna godiya. Kuma wannan sati ne za mu DJ kenan Kabiru zai aure da ya san Allah da ranar Asabar idan mai duka ya kai mu 11:30 a masallacin nan na Jami'ar Bayero da ke Kano. Sannan kuma akwai Abba Bados, yana ɗaya daga cikin mutane na hannun dama na da ke kan titin State Road, wanda shi ma Abba zai yi ban kwana da kwanan shago. Kin san idan matashi ya yi adabo da kwanan shago, abin taya shi murna ne. To shi ma insha Allah nan da wasu lokuta zuwa ranar Lahadi zai angwanci. To Ubangiji Allah sa a yi da mu, kuma Allah sa a yi cikin sa'a. Mutanen mu da yawa waɗanda suke gurare daban-daban sun aiko da sakonnin su, muna godiya. Na ga saƙon su Sirajo da suke nan fage 'yan makulli, da irin su Aminu Minista, da irin su Aminu Shugaba, da mun ga sakonnin su, muna godiya. Su irin su Abdallah Gabas da irin su Jafar Tela Allah ji kansu Rajo Babba. Kin san kullum na zo ga da yan makulli mutane na, akwai DIG mai ritaya Abdulkadir Danwawo. Allah kuma ya ji kan Alhaji Tijjani Danwawo wanda ya mutu, masoyan mu ne kwana-kwanan nan. Allah sa aljanna makoma. Ko muna godiya ga mutanen mu da ke yan babura fage, irin su Dan Alhaji, irin su Muhammadu Dan Manya, irin su Mamman Jinga Ubansu, irin su Ali Ciyama, irin su Alhaji Hayya, irin su Umar Gurba. Duk muna godiya ƙwarai da gaske, irin su Malam Usaini. Duk muna godiya, suna bibiyar mu a cikin wannan shiri. Akwai babban mai gidana Alhaji Muji Taba Mamu da Wafa, Allah ya ƙara lafiya. Shine a 1994 mutumin da ya yi koro ya fito ya nuna ƙauna, sadaki na lokacin 3,000 kasala ce babu bashi kai nawa ne na ɗauke maka 3,000 nan kamar miliyan 3 take a guri na, saboda a lokacin samunta ba ƙaramin jin aiki ba.
Duniya ce.
Eh, ƙwarai da gaske. To ina addu'a Ubangiji Allah ƙara wa Alhaji Mujittafa Mahmuda Wafa ƙoshin lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske DJ da irin su Alhaji Umar Hashim Sufafayan da ke ƙofar ruwa, irin su Musbahu mai gidan ruwa da ke ƙofar ruwa, irin su Sani mai gidan ruwa, irin su manaja, duk muna godiya. Allah ka ƙara mana zumunci da irin su Sahalu mai kanti da ke ƙofar ruwa, da ma'aikatan Alamin Chemist, da ma'aikatan kuma Golden Vision, irin su Dr. Sanusi Ibrahim Enduna. Muna godiya ƙwarai da gaske da abokina Kabira Lasan da Wano da ke bakin Akija, da irin su Baba Bello. Da wannan nake so in kare da masu kujerar dindindin Jamila da Amina yan Kaba, sannan kuma da Aisha Ibrahim ma'aikaci a asibitin Bela. Sai mun ji, sai kun ji ni ranar Alhamis idan Allah ya mana dawowa daga birnin Katsina a ta'aziyar da za mu tafi gobe insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya kai mu, Allah kuma ya ji kan waɗanda suka gabace mu. Masu sauraro, ƙarfe 2:30 muna nan tafi da labaran Kano a yau. A ci gaba da kasancewa da tashar Hausa Zalla.